Wannan bidiyon tsantsa magana ne na yadda za ki mai da gashin ki yayi tsawo sosai. Za mu ga ya ake amfani da ruwan shinkafa a kan Anisa. Kar ki ga ruwan shinkafan wani iri, zan zo na yi bayani a kansa. Na tace ruwan shinkafan, ki ci gaba da kallon bidiyon. A ƙarshe akwai wani gagarumin announcement da zan yi. To na zuba shi a cikin spray bottle ɗin. Wannan shine method na farko ɗin. Kar ki manta ki danna like sannan ki danna subscribe. Wannan dai shine first method ɗin. Feffesawa za mu yi a gashin ya ji ko ina, mu tabbatar ko ina da ko ina ya shiga. A second method ɗin kuma zubawa za ki yi a bowl, ki tabbatar ki sunkuyar da kanki haka, sannan ki zuba, ki tabbatar ko ina da ko ina ya samu. Sai ki sa leda ko shower cap ki rufe, sai kuma ki ɗaura ɗan kwalin ki ko towel. Farkon albishir ɗin shine na samu ingredients ɗin da matan yau suke amfani da shi su haɗa rice water su. In kina so ki ji dalla dalla tattaunawan, na sa link ɗin a description. Na biyu, akwai challenge ɗin da na sa na amfani da rice water a community na. In kina so ki joining, link ɗin yana description. Ita ma Anisa za ta yi joining ɗinmu a challenge inda zan riƙa mata amfani da rice water kamar yadda muka tsara na challenge ɗin. Shine nake mata length check mu ga yaya length ɗin gashin ta yake yanzu, kuma muyi comparing ɗin bayan mun gama challenge ɗin. Ruwan shinkafan na bar shi ne na minti 20 kafin muka zo muka ɗaure. Idan za ki yi joining ɗinmu a challenge ɗin, ki commenting eh. Wannan rice water haɗin matan yau ɗin, to wato ba a cewa komai. Sai sama na sa zan yi amfani da shi a kan Anisa don ku gani ƙiri-ƙiri. Sannan kuma na sa challenge na yin amfani da shi. Idan za ki yi amfani da naki, amma dai ba lallai result ɗin ya kai amfani da wannan haɗin matan yau ɗin ba. Idan kina so, link ɗin yana description. Saura ƙwaya uku. Wannan shine babban jar ɗin da nake haɗa. Sai da na sake haɗa wani irin sa. Ina Allah Allah mu fara ganin result. Idan kina so gashin ki ya ƙara tsawo, to za ki so wannan bidiyon. Sai mun haɗu a bidiyon.